أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم. Masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan safiya mai albarka ta yau, 3 ga watan Rabi'in Akhir, wanda yake na shekara ta 1447, kuma ya yi daidai da 25 ga watan Septemba na wannan shekara ta 2025. A daidai wannan lokaci ina so in yi kira ne na musamman, kira ne na musamman zuwa ga kira ne na musamman zuwa ga gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma wannan kiran zan yi shi ne akan kama malaminmu Sheikh Lawal Triumph. To abu na farko da nake so in yi tsokaci na yi kira a kan shi, musamman zuwa ga akaramakalla, ina live video, zan kira ka, ina live video. Abu na farko da nake son yi magana a kai game da wannan ƙadiyya, da yawa wasu ba su san dalilin da ya sa aka kama Malam Lawan Triumph ba. Wallahi ni kaina ban san cewa ma an kama shi ba, na ɗauka kawai abin da na gani a jiya cewa wasu sun yi zanga-zanga a kan shi shine babban dalilin da ya sa wato har aka yi yunƙurin kama shi, ko kuma da maganar da mai girma gwamna ya yi. To ashe har abin ya kai ga kamu, ni ban sani ba. Sai yau da safen nan wasu 'yan uwa da wasu malamai suke ankarar da ni cewa ba fa Malam Lawan Triumph ma DSS sun ainihin kama shi. To, a kirana na farko zuwa ga gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf, na farko shine, mun sani kuma duk ɗan Najeriya ya sani, Malam Lawan Triumph, Allah ya saka masa da alkhairi, yana da matsala da ɗan Kwankwasiyya da kuma gwamnatin Kwankwasiyya. Tilo da yake fitowa yake magana a kansu da irin ababen da suke yi, musamman musamman ababen da suke yi wani lokaci da yake taɓa mutuncin malamai ko kuma addini. Malam Lawan Triumph tabbas ya fi kusa da gwamnatin APC da kuma 'yan APC. Kuma tsakani da Allah, Malam Lawan yana da Wato ainihin saɓani mai yawa tsakanin shi da 'yan Kwankwasiyya. Wannan yasa suna yawan ci mai mutunci, shi kuma yana yawan faɗan gaskiya a kansu. Dan da yawan abubuwan da yake faɗa, in ka bincika za ka ga gaskiya ne. To ita kuma dama siyasa dama gida-gida ne. Duk wanda zai yi ta dole ka zama ko dai kana nan gidan ko kana nan gidan, ba a yin ta da munafunci. Kamar yadda Malam Aminu Ibrahim Daurawa yake kaifi ɗaya a Kwankwasiyya, kuma hakan ba laifi ba ne, bai wa kowa laifi ba da ya zama yana da kaifi guda ɗaya a siyasa, shi ya ɗau layin Kwankwasiyya. Ashe ba laifi ba ne idan Malam Lawan Triumph ya ɗau layin APC ko layin Gandujiya. Ta fuskar siyasa wannan ba matsala ba ne. Kamar yadda Malam Lawan Triumph ake nasabta shi kai tsaye ko APC, to akwai kuma malaman da su ma ana nasabta su kai tsaye da Kwankwasiyya ko kace NNPP, kuma wannan ba matsala ba ne a siyasa. Abin da yake zai zama matsala ga mai girma gwamna ko kuma gwamnatin jihar Kano, ya zama ta taimaka wajen kama Malam Lawan ko sa hannu na a kama shi, ba dan komai ba sai dan Malam Lawan Triumph baya tare da ita ta fuskar gwamnati, ta fuskar fati. Ta sa an kama Malam Lawan Triumph ne dan yana da alaƙa da gwamnatin Gandujiya ko APC. Idan ya zama wannan shine babban dalilin da ya sa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta taimaka wajen kama Malam Lawan Triumph, to ta sani cewa, kuma muna mata albishir da cewa, to gwamnatin jihar Kano ta sani za ta yi faɗa da malaman addinin ƙasar nan baki ɗaya, khasatan Ahlus Sunna wal Jama'a. Kuma wannan shine kuskuren da Ƙauran Bauchi ya faɗa a kansa akan Dr. Idris, wanda duniya ta tabbatar da nadamar da yake ciki a yau. Yana da matsala personally da Dr. Idris. To da 'yan bid'a, mushrikai, arna, fasikai suka shigo da amfani da wannan damar, sai ya ainihin shiga rigimar, sai a shiga rigimar amma da sunan wato muna jama muna ankarar da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, kar ya yi amfani da bambancin siyasa da ra'ayi da yake da shi tsakaninsa da Malam Lawan Triumph, da saɓanin siyasa da yake da shi, yana ganin Malam Lawan Triumph bai tare da NNPP ko bai tare da Kwankwasiyya ko yana saɓani da ita, kar ya yi amfani da wannan damar ya ainihin cewa zai kama Malam Lawan Triumph har ya yi shari'a da shi domin yana sukar shi ko yana sukar gwamnatinsa ko kuma Kwankwasiyya ko tafiyar Kwankwasiyya. Idan Abba Kabir Yusuf ya yi amfani da wannan, to zai ruguza kansa kuma zai ruguza siyasarsa, kuma wallahi za ka yi nadama. Kar ka shiga rigar addini amma manufarka ka cimma siyasarka. A bar gaskiya a matsayinta na gaskiya, a bar siyasa a matsayinta na siyasa, a bar addini a matsayinsa na addini. Abin da Ƙauran Bauchi yake nan kuma ƙarshe, wa qul ja al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Yana da sabanin ra'ayi da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ya ji kansa, Allah ya kai haske kabarinsa. To da yan biɗa suka zo da magana yayi a matsayinsa na wanda ba malami ba, bai san addini ba, bai karanta addini ba, bai san abubuwan nan da malam yake faɗa ba, sai ya karɓe su, sai ya shiga rigimar. Amma bayan Allah ya karɓi rayuwar dakta, ta filin da gwamna ya ƙwace musu ya ce ya dawo da shi, duk wannan borin kunya ne. Kuma sai ya shari'a da Dr. Idris a gobe alkiyama, wallahi, na cutar da shi da yi, da cutar da addini da yi, da cutar da sunna da ahlus sunna da yi.
Wannan ina son gwamnan Kano ya ji wannan saƙon kuma ya amfani da abin da ya faru a Bauchi ya zama mai darasi. Gaskiya dai ba za ta koma ƙarya ba. Gaskiya tana nan a sunanta na gaskiya, ƙarya tana nan a sunanta na ƙarya. Gwamnan Kano ya san suwaye masu ɓatanci ga Annabi, an san suwaye masu yin suka da ɓatanci ga janabin manzon Allah, an san su kuma an san ko suwaye. Da haka kar mai girma gwamna ya yi amfani da saɓanin da yake da shi da Malam Lawan Triumph don yana ba ɗan NNPP ba, ya mayar da shi, ya juyar da shi, ya koma na addini, ya yi hatara. Wannan mulkin zai ƙare, zai kuma bar shi. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Addini, idan matsalar addini za a tattauna, ba kama Malam Lawan Triumph za a yi ba. In ba siyasa za a sa ba, ba kama shi za a yi ba. A'a, dan me su 'yan ɗariƙun da 'yan bid'an za su turo 'yan iskan yara su da sunan zanga-zanga? Idan malami ya faɗi maganganun da ba haka suke ba ko ana ganin ya yi ɓatanci, 'yan yara ya kamata a turo 'yan social, 'yan iska, 'yan daba su zo su yi zanga-zanga, ko malamai ya kamata a tayar a turo su zo su zauna da Malam Lawan Triumph? Ga malam ne yana karatu a Kibla FM kullum, kusan kullum, a cikin Jawahirul Ma'ani, inda kafircin su yake, inda shirkar su yake. Duk wani kafirci da ta'addanci na Tijjaniya, na Tijjani da Inyasi yana nan a Jawahirul Ma'ani. Kullum yana karatunsa, yana karantawa, yana buɗe layi, wanda yake jin yana da hujja ya shigo, wanda yake jin zai iya kare TJ ko Burema akan wannan kafircin nasu ya shigo. Kullum yana wannan tahaddin, amma sun gagara su shigo su kare kansu. Sannan malam ƙofar shi a buɗe take, a shirya muƙabala, ya zauna da duk wanda yake jin ya isa. Gwamna duk ba a yi wannan ba. Kwanaki an gayyace shi ofishin kwamishina na shari'a na jihar Kano, ya kunna bidiyon da ake magana, wanda aka yi magana akan kwarkwata, an kunna abin da suke zargi daban, ƙarshe shi kariya ma yake bayarwa. Wani fasiki fajiri a nan ne ya je ya maganganun da iya akan manzon Allah, ya zo yana ba da kariya. Ƙarshe an kunna, babu wani abu na ɓatanci. Ba fa kama Malam Lawan Triumph ne mafita ba fa. Gwamna ya kamata ya san wannan. Gwamnatin jihar Kano ya kamata ta san wannan. In har tunda kuna da bambancin ra'ayin siyasa da shi, mu ba abin da muke fahimta yanzu ba a maganganun da ya faɗa ne yasa kuka kama shi ba. A'a, kuna da wani personal interest da shi, saboda malam yana kalubalantar gwamnatin ku, yana faɗa da ku ta fuskar ababen da kuke wanda ba daidai ba. Babu wanda ya tsaya yake irin wannan kaf Kano in ba shi ba. Kuma yin ɓangare a siyasa ba laifi ba ne. Malami ya zama yana da ɓangare fa ba laifi ba ne. Dan Malam Lawan yana da kyakkyawar alaka da yan Gandujiya ko APC ba fa laifi ba ne. Kuma ga Malam Aminu Daurawa nan, kowa ya sani 100 bisa shi 100% ɗinsa ɗan Kwankwasiya ne, kuma ba laifi ba ne wannan. Shi ma ba ma zargin shi akan wannan, daidai ne, daidai ne. Da haka kar gwamna ya amfani da dama ta saɓanin siyasa da suke da shi ya siyasantar da addinin al'ummar jihar Kano. Idan mutanen nan suna jin ababen da Malam Lawan Triumph ya faɗa ba daidai ba ne, sun saba, babu su a littafi, ba karatu ba ne, a kira su, a kira shi, a zo a zauna a shirya zama. Amma abin nan da Malam Lawan ya faɗa yake akai, duk akan shi muke, kuma mun shirya mu mutu a kansa, mun shirya duk a kama mu akai. Amma ina kira ne ga mai girma gwamna, saboda muna son shi, muna ƙaunarsa, ko muna kallon alkhairinsa. Idan ya zama da cewa ba manufar gwamna Abba Kabir Yusuf a zo a tattauna matsalar nan a fahimce ta ba, su kawo hujja mu kawo hujja, ba manufarsa a zo a kawo, ba manufarsa a ƙulla muƙabala, manufarsa siyasa ce, saboda yana da saɓani, ya yi amfani da zigar wasu da suke gefe suna kawo suka akan Lawan Triumph, ya yi amfani da damarsa ya kawo ma Lawan Triumph don yana da saɓani da Kwankwaso ko Kwankwasiya ko NNPP ko gwamnatin jihar Kano. Idan ya zama gwamna ya yi amfani da wannan, to wallahi tallahi gwamna sai mun rubuta gwamnatinka, kuma wallahi tallahi sai mun yaƙe ka.
Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, tun da kan Kwankwasa har ƙasa, wallahi sai mun rusa ku. Kuma sai mun roki Allah ya tarwatsa ku, ya la'ance ku, Allah ya watsa NNPP ɗin, ya lalata ta. Mukamin da kuke da shi na gwamna, Allah ya karɓe, ya ƙwace shi baki ɗaya. Kuma daga nan har 2027, wallahi duk wani ahlus sunna wallahi sai ya faɗa da ku. Duk wani ahlus sunna da ke Najeriya, ka sani kun kulla gaba da shi ne. Ya ishe ka darasi, gwamna. Ka kalli yau duk kafafen yaɗa labarai, duk kafafen mu na midiya na ahlus sunna, yau wannan maganar ake kafewa. Kar dalili ya bincike ya fito ya bayyana cewa kun kama shi ne da sunan siyasa don ku siyasantar da shi duk da addini, amma kun fake ne da addini, amma manufar ku ta siyasa. Kar ya zama wannan ne, kar ya fito ya zama wannan ne. Idan wannan ya tabbata cewa kun fake ne da addini amma manufar ku siyasar ku ne, saboda taba ku da Lawan Triumph yake yi shi yasa ku kama shi, to wallahi tallahi kun jawo kanku faɗuwa. Kuma za ku yi faɗa da dukkan ahlus sunnan ƙasar nan ne, don ba za mu yarda a riƙa fakewa da guzuma ana harbur karsana ba. An yi mana ɗaya a Bauchi, an yi mana haka. Gwamnan Bauchi ya fake da guzuma ya harbi karsana. Kowa ya san Dr. Idris bai ɓaci annabi ba, kowa ya san Dr. Idris bai taɓa janabin annabi ba, bal ma yana bawa annabin kariya ne ga waɗanda suke ɗaukar haƙƙin Allah suna bawa annabi. Amma aka zo aka shirya ƙarya, aka shirya yaudara. Gwamna ya zo ya fake da su ‘'yan ɗariƙu, ya zo ya fake, ya zo wato ainihin ya mayar da rikicin na addini bayan manufarsa siyasa. Sai ga gwamna yana kuka bayan mutuwar dakta, yana nadama haƙoƙinsu da ya karɓe, yana cewa ya mayar da su. To gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, maintain yourself, ka kula da kyau, kar wasu su baka shawarar da wani zai ce na gaya ma gwamna wannan. Huwa waye gwamna, waye shi? Mu idan muna magana addini, muna magana Allah da manzon Allah. Na rantse da Allah, gwamna ba kowa ba ne, gwamna ba bakin komai yake ba. Don gwamna bai da mutu, bai da wuta, bai da aljanna. Kai gwamna wallahi ko ɗaukar raina bai iya yi Allah, sai in Allah ya yarda. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Wallahi gwamna bai iya kashe ni, bai iya sa a kashe ni sai in lokaci na yayi. Gwamna ko ya sa a kashe ni, wallahi kisan ba za ta yi amfani ba, ba za ta yi tasiri ba sai da yardar Allah. Gwamna bai iya kama ni wallahi sai da izinin Allah. Na riga na yi yadda da wannan. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna zalika ala Allah yasir. Ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Na riga na imani da wannan, na kuma riga na yadda da wannan. Da haka kar gwamna ya siyasantar mana da matsalar Malam Tirayon. Duniya ta san kan kuna NNPP Kwankwasiya suna da matsala da Malam. Kar ya zama wannan ne dalili. Gwamna kar ya yi ɓangaranci, kar ya sa ɓangaranci. Kar ka zo kana mulkar 'yan ɗariƙa, kana mulkar 'yan izala, kana mulkar dukkan wasu al'umma da ke cikin jihar Kano. Kar ka nuna bambanci, kar ka nuna goyon baya ga wani ɓangare, ka nuna ƙiya ga wani ɓangare. Gwamna ya kiyaye fa, gwamna ya san wannan. Kana mulkar kowa ne. Akwai 'yan izala a jihar nan ta Kano, akwai ahlus sunna, 'yan salafiya, waɗannan kuma duk kana mulkar su ne. Ba 'yan ɗariƙa kaɗai kake mulka ba, ba 'yan ɗariƙa kaɗai kake mulka ba. Gwamna ya san da wannan. Kuma yadda kake jin waɗancan mutane ne, mu ma mutane ne. Yadda kake jin waɗancan suna da jama'a, mu ma muna da jama'a. Mu muna cikin masu faɗan alkhairinka a baya, gwamnan Kano, ka san wannan. Muna cikin masu yaba maka akan wasu abubuwa da kake yi, amma kar ka zo ka ɓata rawarka da tsalle. Kar ka shiga rigimar addini, kar ka shiga rigimar aƙida. Magana ta rigimar aƙida, mai girma gwamna, in har ita ne dalilin kama Malam Lawan Triumph, a shirya muƙabala. Sannan su 'yan ɗariƙun, in ban da gazawa da lalacewa, zanga-zanga ya kamata ku turo a yi, ko zuwa ya kamata ku zo a zauna a yi zube ban ƙwarya ta na dalili da hujja? Me ya kamata ku yi? Me yasa kuke da matsala, kuke da gazawa, kuke da matsala na a zo a tattauna ba za ku iya ba? Kafirtin Tijjani da Inyas duk ba gashi muna da su ba? Duk ba ga su nan mun riga mun tara ba? Jawahirul Ma'anin ba ga ta nan ba? Eh, ba ga ta nan a gaban mu ba?
Wannan ba ita bace Jawahirul Ma'anin? Ba gata ba. Kullum Malam Lawan Triumph ba ita yake buɗe yake karantawa ba? A Jawahirul Ma'ani ne fa aka yi maganar fa Salatul Fati ta fi Alqur'ani. A Jawahirul Ma'ani ne fa Tijjani ya ga Annabi kiri da muzu, ya ɗau wahayi ya bashi, wanda wannan kafirci ne. A Jawahirul Ma'ani ne fa Tijjani yake da'awar ana mai wahayi kamar yadda ake wa manzon Allah wahayi. Idan wannan ba littafin 'yan ɗariƙa ba ne, sai su zo su ce ba littafin su ba ne. Amma idan sun yarda littafin su ne, kuma shine Malam Lawan Triumph yake karantawa Kibla FM kusan kullum, yana karanta kafircin nan, yana karanta shirkan nan, yana budewa yana karantowa. In ba littafin ku ba ne, sai ku zo ku ce ba littafin ku ba ne, ko kuma ku zo ku karanta daidai idan kuskure yake karantawa. Sannan ana buɗe layi, sai ku shigo program ɗin ku ƙaryata shi, ku nuna bai iya fassarar ba. Sannan fa mu mun kalubalance ku, wai dan me yasa kuka bari sai mu Ahlus Sunna muke buɗe littafan nan naku muke karanta, ku ba ku buɗe ku karantar dan ku gyara kusurin da yake ciki? Wai me yasa? Why? Me yasa ba a karantar da shi a gidajen ɗariƙu na Kano? Me yasa ba a karantar da shi a gidajen ɗariƙu na Kaduna? Me yasa ba a karantar da shi a gidajen ɗariƙu na Bauchi da ko ina a ƙasar nan? Me yasa ba kwa buɗewa kuna karantar da shi, ana ɗauka duk duniya tana ji? Idan abin da muka faɗa cewa kafirci ne, in ba kafirci ba ne, ku buɗe ku gaya mutane mana. Ya za ku rubuta kafirci, ku yi maganganu na kafirci, kuma a kira a zo mu zo mu karanta, kuma sai ku zo ku ce wai a kira? Da haka idan gwamna bai sani ba, ni ina fidira kan gwamna ne, saƙona na kan gwamna ne. Idan gwamna bai sani ba, gwamna ya sani waɗannan abubuwa da Malam Lawan Triumph yake faɗa, ba wanda Malam Lawan Triumph ya kai magana akan hadisin ƙwarƙwata kowa ya sa waɗannan mutanen suke magana ba, a'a, taɓa shehunnansu ne da ake yi. Malam Lawan Triumph ya sa Jawahirul Ma'ani a gaba, yana taɓa shehunnansu ba dare ba rana, shine dalili. To Jawahirul Ma'anin da tana nan gidan kowa da dukkan abubuwan da yake faɗa. Idan gwamna bai sani ba, ya sani, wannan shine dalili. Dan su in shekara kai kana taɓa Annabi, in har baka taɓa shehunnansu ba, to baka da matsala. Ba Annabi ne matsalar waɗannan mutanen ba, wallahi wallahi shehunnansu su ne matsalarsu. Yanzu waɗannan 'yan haƙiƙan da suke a cikinku, wacce irin magana ce ba sa gaya wa Annabi? Wacce irin magana ce ba sa gaya wa Allah? Amma tun da suna yaban shehunne, suna faɗan abin da shehunne suke faɗa, waɗannan mutanen kirki ne a gurinku. Ake gashi nan na iskanci, na wulakanci, na rashin mutunci a gurin maulidi, duk gwamna bai gani ba sai abin da Lawan Triumph yake yi. Naka wallahi gwamna ya kiyaye, zaka taro faɗan da wallahi ba za ka iya ba. Kuma da mutum ya kulla alaka da rigima da malaman addini, wallahi ya riga ya gama lalacewa kenan. Mai girma gwamna ya san wannan, kuma ya ji wannan da kyau. Wannan rigimar da ka taro ba za ka iya ta ba. In kes ne na addini, a dawo da shi gurin ma'abota addini. Ai an taɓa yi. Jihar Kano ai misali ne, ta zama zakaran gwajin dafi. Tunda an taɓa yi a Kano, ai an taɓa zaunawa da Abdul Jabbar. Gandujan dai da ba kwa so ya yi abin da duk duniya ta yaba mai. Alkhairin Allah ya kai ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sai dai ku mutu da ku 'yan kogo da NNPP, sai dai ku mutu. Alkhairin Allah ya kai ma Ganduje. Ganduje ya yi abin yabawa da duk duniya ta yaba masa. Ganduje da aka waɗannan ƙorafe-ƙorafen, Sheikh Abdul Jabbar ya yi ɓatanci ga Annabi, Ganduje bai yadda ba, ya ce a kawo mai kasusuwa. Aka kawo, aka saurara, aka ce to a kira shi, a zauna da shi ya kare kansa, a kira malaman ɗariƙa, a kira na Izala, 'yan ƙadiriyan ma a kira su. Kai Abba Kabir Yusuf, me yasa ba za ka yi wannan ba? Haka a kira waɗannan ɓangarorin, saboda abin da Abdul Jabbar yake yi ya saba wa abin da 'yan Izala ya ce karatu ne a Bukhari da Muslim. 'Yan Izala na karanta Bukhari nan da Muslim, 'yan ɗariƙa na karantawa, 'yan ƙadiriyya suna karantawa, amma duk ba a taɓa jin waɗannan kalmomin a bakin su ba sai a bakin Abdul Jabbar. Aka ce to a kira su, tunda kun karanta littafan nan, A gidajen ku, ku ba ku yi irin wannan ba, shi yayi. To a kira ku a zauna. Aka kira Izala, aka kira ɗariƙa Ƙadiriya, aka kira Tijjaniya, su zo suka zauna da Abdul Jabbar, ya nuna inda waɗannan maganganun suke da ya tuhumi Annabi, da ya tuhumi sahabbai, ya nuna inda suke a waɗannan littattafan. Abdul Jabbar ya gagara nunawa. Duk duniya ta gani, aka mai titsiye, ya ce 10 minutes ya mai kaɗan, ba zai iya nunawa a minti 10 ba. Aka ba da dama aka zauna, aka yi ta shari'a kotu, bayan wata 2 a zauna, bayan wata 3 a zauna, har ta kai ga Abdul Jabbar dai lauyoyin ma da suke kare suka tabbatar da cewa abin da ya faɗa haka yake. Kai, har sai da ta kai shi kanshi ya zo ya yi fira ya ba Abba Kabir Yusuf ba zai shirya irin wannan ba, tunda har a jihar Kano ma an taɓa gwadawa, akwai wannan ilimin, an yi, ya taɓa faruwa. Sai a zo a zauna, su waye suka shigo da ƙaran nan? Sai a nemo su. In Izala dai ba sa ƙorafi, don duk abin da ya faɗa za mu iya maimaita, kuma akan shi muke, kuma duk ɗan Izala Kano akan yake. Don haka a kira 'yan ɗariƙa Ƙadiriya, a kira 'yan Tijjaniya. Shin abin nan da Malam Lawan ya faɗa akwai mai jayayya? Sai a zo a zauna. Wanda yake ganin ba haka bane, sai a zo a zauna, a karanta, ya karanta. Abin da ya kamata Abba Kabir Yusuf ya yi kenan, ba wai a sa a kama wai Malam Lawan Triumph ba. Kama shi ba zai zama mafita ba, ko ba za mu daina magana ba sai yadda a kame mu fa. Su malaman Kano in ba su yi magana ba, mun musu uzuri, amma mu dai muna nan, daga nan za mu riƙa harbo sako. In ta kama mu zo kanan ma za mu zo, kuma mu dama kamu muke jira. Ni har kisa ma jiran ta nake yi. Duk wanda ya bani na kai gobe, Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi, kowaye. Don haka ban san saƙon nan ya tsawo. Don haka ku 'yan ɗariƙu kun gaza, kun ji kunya. Ku kuma yadda kuke da gidajen ɗariƙu a Kano, gidajen Tijjaniya, gidajen Ƙadiriya, idan ababen nan da Malam Lawan Triumph yake faɗa kuna jin ba haka suke ba, kamata i ku ce ku nemi gwamnatin Kano ta shirya muku zama da shi, kamar yadda a taɓa yi a baya. Sai a shirya muku zama da shi, sai ku kawo dalilanku, malam ya kawo dalilansa, ku kawo naku da hujjoji, ya kawo naku hujjojin. Ita ko gwamnati dama tana nan a tsakiya. Wanda yake da hujja, yake da dalilai, shikenan. Ba wai ku turo yara 'yan iska su zo suna zanga-zanga. A harkar addini ba harka ce ta zanga-zanga ba, ba harka ce da za a zo a yi zanga-zanga ba. A'a, ba haka bane. Harka ce ta dalili. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Harka ce ta a zo da hujja, a zo da dalili inda gaske kuke yi, a zo da dalili, a yi zube ban ƙwarya. Ai haka harka ce ta dalili. Ai abin da ya kamata ku yi kenan, abin da ya kamata ku yi kenan, ku nemi a baku dama ku zauna da shi. Kullum shi yana kiran a zo a zauna ɗin nan, a shirye yake, yana a shirye yake, ku zo a zauna, ku zo a zauna. Kun ki ku zo a zauna, sai ku turo yara wai su zo su yi zanga-zanga. Harkar addini harkar siyasa ce, harkar demokradiyya ce. Ko ni yanzu ka zo ka zauna da ni, ba sai na kawo kafircin Tijjani dubu ba? Kawo kafircin Tijjani har wani wahala ne da shi? Abin da ya kamata ku yi kenan. Abu na kusa da na ƙarshe, ina kira ga malaman addinin da suke kusa da mai girma gwamna. Zan fara da shi Malam Aminu Ibrahim Daurawa, a matsayin shi na namu, a matsayinsa na ɗan uwanmu wanda muke ganin aƙidar mu ɗaya da shi, kuma kana tare da mutanen nan ta fuskar siyasa 100%. Malam Aminu Ibrahim Daurawa, alkhairin Allah ya kai maka, kuma Allah ya saka ma da alkhairi. Muna kira da babban murya zuwa gare ka a matsayinka na makusancin gwamnan jihar Kano, a matsayinka kuma na wanda muke da kusanci da kai ta fuskar aƙida. Aƙidar Malam Lawan Triumph ita ce aƙidarka, aƙidarka ita ce aƙidar Malam Lawan Triumph. To muna kira gare ka Sheikh, ka ankarar da mai girma gwamna kar ya shiga rikicin addini. Mu ƙila in mun faɗa, ƙila a ce muna da ada da shi ko kaza, amma kana da kusanci da shi, in kar ya shiga rigimar addini. Na biyu, ka gaya mai girma gwamna, kar ka ɓoye, aƙida ce. Ka gaya mai aƙidan nan da suka kama Lawan Triumph akai, ka gaya mai kai ma fa aƙidar ka ce.
Idan ko Malam Aminu Daurawa yana ganin Lawan Triumph akan kuskure yake, to ya fito ya gaya ma duniya. Amma in ba haka bane, dole a matsayin ka na shugaba, kwamandan Hizba, makusancin gwamnan Kano, wanda gwamnan Kano yana jin maganar ka, dole ka fito ka gaya ma gwamna kama Lawan Triumph ba mafita bane kuma kuskure ne. Wannan dole ne ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa, dole ne yayi wannan, dole ne, dole ne. Kuma dan haka muka ce, dan haka muke shiga siyasa, kuma dan haka ka shiga siyasa, dan ka bawa addinin ka da aqidar ka da al'ummar ka kariya. To gashi an kama ɗan uwanka wanda aqidar ku guda. Abin duk da yake a kai kana kai, abin da kake kai yana kai. Ka fito ka ba aqida kariya. A nan ne za mu ga amfanin shigar ka gwamnati, a nan ne za mu ga amfanin kusancinka da gwamna, a nan ne za mu ga amfanin haɗuwar mu da muka yi da kai a aƙida. Da haka Malam Aminu Daurawa, ka fito ka ba wa aƙida kariya. A matsayinka na makusancin gwamna, yana jin magana kana, ka gaya ma gwamna wannan kama Malam Lawan Triumph da aka sa DSS suka yi kuskure ne, kuma a fitar da shi. Idan ana jin abin da ya faɗa ba haka bane, a zo a zauna na hujja. Ko muna sa ran ko zaman a zo, Malam Aminu Daurawa kana cikin wanda za su zo su bada hujja, su ba wa Malam Lawan Triumph kariya, don aƙidarsa aƙidar ka ce, aƙidarsa aƙidar ka ce, aƙidarsa aƙidar ka ce. Da haka muna son mu ji maganar Malam Aminu Daurawa. Akwai malamai tare da shi waɗanda suke tare da gwamna, irin su Malam Adam Saifullahi As-Sudani da sauransu. Waɗannan duk kilif ne na Abba Kabir Yusuf ɓangaren malamai. To ku fito, kun san wannan abin da Malam Lawan Triumph yake akai aqidar mu ce ta Ahlus Sunna, kuma akwai shi rubuce a littafi. Ku fito ku ba wa aqida kariya, kuma ku gaya ma gwamna gaskiya. Dan idan rigimar ta ci gaba, za ta cinye har ku, har ku za ta ci, har ku za ta ci, har ku za ta ci. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ku fito ku gaya ma gwamna gaskiya, ku fito ku gaya ma gwamna gaskiya. Idan gwamna yana da buƙatar a zo a yi zama ne, a zo a yi zama a Malam Lawan Triumph, a zauna a yi zama na muƙabala, gwamnati ta tsara a yi da kyakkyawan tsari. Amma kama Malam Lawan Triumph ba mafita bane, kama Malam Lawan Triumph ba mafita bane, kama Malam Lawan Triumph ba mafita bane. Gwamnatin jihar Kano ta ji wannan, gwamnatin jihar Kano ta ji wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.